A duk lokacin da aka ce damuna ta zo, takan zo da wata irin mura da tari da kuma wani irin zazzaɓi mai zafi wanda ake kira wasu ce canjin ruwa ko a ce wani abu makamancin haka na yanayin jikin ɗabi'arsa ta canza daga wani yanayi zuwa wani irin yanayi. So da yawa za ka ga mutane suna samun irin wannan matsalar, musamman idan ruwan ya fara kama ƙasa. Akwai wani sanyi da ake yi irin bayan sallar magariba, sai ka ji wannan sanyin yana shiga, sai duka majinar jiki sai ta auku. Sai ka ga mutum yana samun kamewar maƙoshi ko zubar majina ko danƙarewar majinar a ƙirji. Mura kowace iri ce wadda ta shafi sanyi, ba da wannan da na lissafa ba, ko ma wace irin mura ce wadda take sa kakin majina ko toshewar hanci ko toshewar maƙoshi ko zazzaɓi mai zafi, to ku haɗa waɗannan abubuwa da zan lissafa guda huɗu, za su taimake ku insha Allah. Assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum. Masu kalmar da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu. Magana akan abin da ya shafi mura da zazzaɓi da kuma toshewar maƙoshi da abin da ya shafi fitar da majina mai kauri, to ga wani haɗi da za ku je ku haɗa ku riƙa amfani da shi. Insha Allahu rabbi, cikin kwana 5, ya yi yawa kwana 7, za ta narkar da majinar da take ƙirji da majinar da take toshe hanci, za ta saka maka da walwala da kuzari a cikin jikinka. Sai a saurara, a samu abin rubutu, ina faɗa ana rubuta domin ƙaruwar ku. Na farko abin da za a samu shi ne za a samu citta. Citta ana son sa ɗanya saboda a lokacin ta fi ba da abin da ake so, amma idan ba a samu ɗanyen ba za a iya sa busassa. Sai a samu cittan nan ƙwara biyu ta yi, kowace iri, ko ɗanyar ko busassar. Na biyu za a samu lemun tsami ƙanana guda biyu, ƙanana guda biyu, su ma sun isa. Na uku za a samu kanumfari ƙaramin cokali. Kanumfari ƙaramin cokali shi ake kira da teaspoon kenan. Wannan na uku kenan. Na huɗu za a samu tafarnuwa sili ɗaya. Tafarnuwa sili ɗaya ƙwallo ce kamar yadda albasa take, to amma ita ana wawware ta, ana ɓaɓɓara ta yadda idan an cire za a ɗauki sili ɗaya. To waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da za ka tanada. Kamar yadda na faɗa, sai ki riƙe, sai ka riƙe. Za a samu citta guda biyu, za a samu lemun tsami guda biyu, za a samu kanumfari ƙaramin cokali, za a samu tafarnuwa sili ɗaya. Waɗannan abubuwa su za a haɗa. Sai barkono, barkono da kuka sani ƙwara ɗaya tak, barkono ƙwara ɗaya tak, silin shi ƙwara ɗaya. Sai ka haɗa, sai ka zuba ruwa kofi 2, ko ki zuba ruwa kofi 2, ko ka sa fiye wata guda biyu. Sai a sa waɗannan abubuwa da na lissafa. Idan aka sa su, amma shi lemun tsamin ba sai an ɓare ɓawon ba, da ɓawon za a yayyanka shi, ba sai an ɓare ba. To za a sa shi a ciki, sai a haɗa su guri ɗaya. Ana son a dafa su kamar yadda ake dafa shayi. Abin da yasa ake cewa a dafa su kamar yadda ake dafa shayi, kowa ya san idan ya ɗora shayi akan wuta yana dafawa, yakan ɗauki mintunan da yake ganin sun yi. To yanayin mintunan da shayi yake akan wuta, to yanayin yadda wannan haɗin zai akan wuta. Amma in son samu ne, a samu suga mazarƙwaila a sa a dafa da ita. Idan kuma babu zuma mazarƙwaila, a dafa shi hakan shi. So idan an dafa shi sai a tace, an gama da waɗancan abubuwa sun gama aiki. Shi ruwan sai a ɗibi zuma mai kyau cokali 2 sai a zuba. Idan son samu ne ana so a raba biyu. Yawwa, a raba biyu. Kana da flask ko kina da flask sai ki zuba. A raba biyu, a sa cokali 2 na zuma a sha. Da magariba kafin a kwanta, ko da yayi sanyi a ɗinɗima, sai a zuba ya'ani zuma a sha. Malamai suka ce za ka yi wannan ko za ki yi wannan tsawon sati ko kwana 5. Insha Allahu rabbi, duk wata majina da take a cikin wato sassan jikinka za ta yi ragara, kuma za ka ga yadda za ka fitar da ita, ko kuma za ki ga yadda za ki fitar da ita.
Amma idan mace tana da ciki, ƙaramin ciki irin wata 2, wata 3, ba za ta sha wannan maganin ba. Sai ciki wanda ya kai wata 5 abin da ya sama, to za ta iya haɗa wannan ta sha. Sannan wannan haɗin ana ba yaro, ana ba babba, ana ba mace, ana ba namiji. Muna fata kuma za a gwada. Kuma idan an gwada aka ga yayi, an samu yadda ake so, to ka yi ƙoƙari kai ma ka gaya ma al'umma duk inda ka ji mai irin wannan matsalar da na faɗa, sai shi ma ya haɗa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku a kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.